Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Maza, kashi na 30. Daidai lokacin Abida ta fito sanye da hijabi ta goyo Yusuf. Sannan ta tura kuɗin da ita kanta bata san ko nawa ba ne a cikin 'yar ƙaramar jaka. Tare da tofi yaranta da ke bacci da ta bi bayan su. Ganin har sun yi nisa don tunidi ta koma ce ita ma ta sanyo mayafinta ta koma ta ɗauko makulli. Ta rufe gidan sannan ta sake bin sa baya. Kasancewar akwai asibitin da ke kusa da su ya sa baban Jamila ya nufi can. Ba tare da yayi la'akari da kuɗi da na kuɗi ba ne. Yana zuwa suka karɓi Jamila akan za a yi mata tiyata ta gaggawa kuma za su biya kuɗi kimanin ₦100,000. Ba tare da ya ce kuma bai yi shiru don bai sani ba ko Abida na da yawan wannan kuɗin don lokacin ba ta ƙara so ba. Jin bai amsa bai sa likitan ya sake maimaita musu tunanin. A tunanin shi bai ji ba. Ba mu da kuɗi 100,000 likita. Kawai aje a yi za mu biya. Ya ji Abida da ta shigo yanzu ta faɗa tana gyara zanin goyon Yusuf da ya kusa faɗuwa tsabar saurin da ta riƙa yi. Ana shirye-shiryen shiga da Jamila. Kafin a biya kuɗin suka jiyo muryarta tana kalmar shahada da ƙarfi tare da kiran sunan Allah. Kamar yadda Abida ta umarci ta ɗazu, daga nan kuma suka ji tsit. Sai dai suka ga likitoci sun fito jikinsu a sanye suna cire safaranuwansu. Sai dai ku yi haƙuri, yarinya ta cika. Haka ma abin da ke cikinta shi ma tuni ya jima da rasuwa sakamakon jinin da ya zuba. Kuma da alama ta jima tana naƙuda ba kawo ta ba. Da wataƙila mun iya ceto rayuwarta ko ta abin da ke cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da baban Jamila ya iya faɗa. Tare da faɗa a saman kujera ya dafe kansa. Dija kuwa tsalle ta yi ta ɗora hannu a ka tana kuka. Tana ta shiga uku ta lalace. Kusan asibitin babu wanda baya jiyo harshen ta, musamman waɗanda ke kusa da wurin. Sai ga shi duk da dare ne cikin mintuna an tara a kanta ana ba ta baki. Wasu kuma suna Allah wadaran irin kuka da kururuwar da take. Dan annabi ya hana yi wa mamaci shi. Abida ma hawa yake kwaranya idanuwanta, ɗaya ɓangaren na zuciyarta tana mai farin ciki da jin kyakkyawar kalmar da Jamila ta cika da ita. Dama tun da abin ya faru ta ce Jamila ta yawaita istighfari dan neman kankarar zunuban da ta aikata a wajen Allah, kuma ta zallazamci yawan tasbihi da yi wa Allah kirari. Hakan shi zai sa Allah ya fi mata laifin da ta aikata na zina da sauransu, ta kuma tuba akan ba za ta sake aikatawa ba. Sai ga shi zahiran Allah ya nuna ya karɓi tubar Jamila kuma ya gafarta mata tunda ya ba ta mutuwar shahada. Na haka sai ta ji ta samu nutsuwa ga mutuwar ta da abin da ke cikinta. Allah ya kore musu abin faɗi da kuma gorantawa ga jama'a, ya kuma sauƙaƙe musu jarrabawa daga su har yarinya. Bayan sallah asuba aka ba sallama tare da gawar Jamila suka ɗauko ta suka yi gida. Inda nan take kukan Dije koma sabo. Ana ƙoƙarin gyara ta domin a kai ta makwancinta sai ga motar 'yan sanda ta sauka a ƙofar gidan. Tare da wani ma'aikacin banki mai suna Tunji. Kiristan ne da ke adashi wajen ta ya zo da 'yan sanda a kama mishi ita. Lokacin ƙarfe 10:30 na safe saboda ya shiga adashin wajen ta hannu biyu akan 50,000 50,000 za a ba shi kwasa. Ta kusa da ta ƙarshe da ta ƙarshe, amma shiru ta bi ta kan kuɗin ta hana shi, kullum sai yawo yake yi mata. Amma tana mishi wasa da hankali. Kimanin wata 3 kenan yana binta amma bata ba shi ba. Cikin rashin imani ba tare da ya damu da tarin mutanen da ke ƙofar gidan ba ya nuna musu ita. Da ya hango can tsakiyar mata ana tausarta haɗe da bata baki. Akan ta daina yi wa Jamila kuka ba kyau. Sai da suka buƙaci ganin mai gidan, baban Jamila ya sanar da su halin da suke ciki. Suka faɗa. Arna amma ya ce sam shi babu ruwansa, kawai su kamo masa ita. Su karɓa masa kuɗinsa don mun bai yarda da musulmai ba, musulmai sun iya ƙarya. Babu yanda baban Jamila iya, dole ya ba su dama su yi aikin su. Har tsakiyar mutane 'yan sanda suka je suka kamo Dije tare da saka mata ankwa.
Daidai lokacin da aka ɗauko gawar Jamila a makara. Tsalle ta haɗu da fashewa da kuka, amma haka suka riƙo ta suka tashe ta. Ta riƙe makara tana kuka, amma tsabar rashin imanin arnan nan yasa suka ta sa ta a gaba. Abida na ɗaki bata san wani da ake toya ba ita ma, saboda wani irin zazzaɓi da ya rufe ta sosai. Har aka fita da gawar Jamila bata san ma an fita da ita ba, balle su san me ke faruwa. Sai bayan motar ta tashi wata mata da ta shigo ɗakin tana kuka take faɗa mutanen wajen abin da ke faruwa. Duk da irin tarin tsanar da maman Aimana ta yi wa Dije, sai da ta tausaya mata haɗe da zubar mata da hawaye ita ma. Cikin zafin ciwo haɗe da tashin hankalin jin abin da ke faruwa, Abida ta miƙe tana haɗa hanya ta nufi wajen da zummar kashe magana, amma ina, ko da ta fito motar ta jima da barin ƙofar gidan. Sai dai ta hango masu zuwa kai Jamila gidanta na gaskiya ɗauke da gawa a cikin makara. A hankali ta fara gani dishi-dishi, kafin ka ce me sai aka ga ta faɗi ƙasa a sume. Wannan kaɗan kenan daga cikin illar rashin sanin wanda za ka yi hulɗa kowace iri ce da shi. Don yau da musulmi ne suke halin da Dije take ciki, komai rashin imaninsa sai ya tausaya mata, sai kuma ya janye ƙudurinsa har zuwa wani lokacin, ko da ba zai yafe mata kuɗinsa ba. Shi kafiri kowane iri ne ba a ba shi amana da yarda, don ba su da buri a duniya sama da su ga musulmi ya tozarta ya kuma wulaƙanta. Koma dai me ya Allah ya kyauta, duk tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan doka. Tashin hankali sosai Jamila ta shiga, wanda sai da ya so shafar baban Jamila, saboda sai a yanzu take tunanin duk wannan masifar da ta same shi ne ya jangwalo ta da hannunsa. Da bai nuna fifiko a tsakanin matansa ba, da Abida ba ta yi masa irin hukuncin da take masa ba yanzu, musamman rama cuta da alkhairi a duk lokacin da ta yi masa take jin kunyar kansa, tare da jin tamkar ya nutse cikin ƙasa. Da ya taka Hadija burki lokacin da ta fara ɗora Jamila talla, wataƙila ba ta mutu ba ta wannan hanyar. Da ya hana Dije yin adashin da ta ɗora, da ba a tozarta su ta hanyar kama ta lokacin da suke jimamin rasa 'yarsu ba. Da ya zama jajirtaccen namiji mai tsawatarwa haɗe da kamantawa a wajen iyalansa, da Abida ba ta shiga damuwar wannan yanayin da suke ciki ba. Ya bi son zuciya ya musguna mata, ita kuma ta faranta masa. Ya ƙi ‘ya'yanta haɗe da hantara, ita kuma ta so ‘yarsa haɗe da kanta a jiki, haɗe da janta a jikinta a lokacin da ta fi cancanta da a kula da ita. Wannan wata irin rayuwa ce ire-iren wasu mazan kamar suke aikatawa, je yake kai su ga tarin nadama wacce ba ta da adadi. Ya Allah ka gafarce, ka gafarta masa, ka gafarta mata, ka sa iya sakaya abin da ka sa iya wahalarta a duniya kenan. Ni ma kuma Allah ka gafarta mani, ka sa iyakar abin da zan girba kenan a duniya bisa kurakurai na. Ya sauke ajiyar zuciya lokacin da ya gama wannan dogon nazarin, tare da roƙon Abida ya siyar dukkanin abubuwan da ya mata. Da gudu likitoci suka karɓi Zina suka shiga yi mata gwaje-gwaje tare da saka mata oxygen sanadiyar numfashinta da ke ƙoƙarin ɗaukewa. Sun yi kusan awanni 2 a kanta kafin su samu numfashin ta daidaita. Asim kuwa sai faman safa da marwa yake a bakin ƙofar yana furzar da iska. Kafin ɗaya daga cikin likitocin da suka duba ta ya fito, haɗe da umarta Asim da ya biyo shi ofis. Sai da ya rubuce-rubuce sannan ya ɗago kai yana kallon Asim. Kai ne mijinta? Idarta me ke faruwa? A gaskiya akwai matsala. Matarka ta kamu da ciwon zuciya sakamakon mummunan bugawar da ta yi, wanda ba na Allah ya tsare ba, da ɗan jinjirin da ke cikinta ya zube. Me? Jinjiri ciki kuma darta? Kamar ya kenan, yaushe hakan ta faru ba da sani na ba? Ito, ni ma kai ya kamata na tambaya, domin kai ne kace kai ne mijinta. Kaga kuwa ko ma yaushe hakan ya faru kafi kowa sani. Mama nan ba me abun mamaki a ciki tunda matarka ce ta sunna? Darta babu, sai dai dole na yi mamaki dan daga ni har ita ba mu san da shi ba. Ko ma dai ne yanzu ai ka sani.
Tana buƙatar kulawa sosai, sannan duk wani abu da zai tayar mata da hankali ko kuma ya ɓata mata rai, akwai buƙatar a nisanta ta da shi don gudun sake faruwa abin da ya faru yau. Domin hakan barazana ne da rasa rayuwarta, haka kuma cikin jikinta bai yi wani ƙwari ba don kwata-kwata watansa 2. Sannan sanadiyar allurar take yi mahaifarta ta yi rauni da ba za ta jure wahala ko wani aiki sosai ba. Sanadiyar hakan kuma zai iya sa cikin ya fita, ma'ana ya zube. Sannan ba lallai ba ne ta sake samun wani ɗan nan gaba, saboda wannan cikin ma ikon Allah ne kawai ya samar da shi. Shiru Asim ya cike da nadama sosai akan abubuwan da ya aikata. Bai taɓa tsammanin rana za ta zo masa ba irin wannan. Rahima ciki ya ƙi amsarsa saboda bai shirya haihuwa ba. Azima ma ciki, ita ma ya ce a zubar saboda baya so. Sai gashi ita ma Zinat ta samu ciki kuma duka nasa ne. Wanda ya tabbata ko Rahima da Azima sun amince sun zubar da cikin nan da ke jikinsu, Zinat ba za ta taɓa amincewa ba. Saboda abin da ta jima tana fatan samu kenan. Da ya so da kare so, dole a wannan gaɓar ya shirya zama uba kuma mahaifi ko dan farin cikin Zinat. Damuwarsa da yanzu shine halin da likita ya ce tana ciki. Yana son Zinat matuƙa kuma baya burin rasa ta a halin yanzu. Da wannan tunanin ya bar ofis ɗin likita yana dawowa ɗakin da Zinat take. Hajiya na isowa asibitin. Tun da dama ta san asibitin da suke zuwa idan ɗaya a cikin su ba shi da lafiya, tunda shi ne asibitin su baki ɗaya idan ba su da lafiya. Fuskar ta ɗaura babu lura ta ƙaraso wajen haɗe da cewa, "Ina 'yata? Me ya same ta kuma me kai mata?" "Tana ciki, likitoci sun duba ta, amma Hajiya, waye sanar da ke mana asibiti?" "Ba shi nake son ji ba Asim, ka faɗa min me kai wa Zinat." "Ban yi mata komai ba Hajiya," ya faɗa kamar zai yi kuka. Wafa ta yi haɗe da wucewa kai tsaye ofis ɗin da ta hango shi ya fito, wanda ya kasance na babban likitan da ke duba su a da. Kafin a canja ka wanda yake nan ɗin. Tura ƙofar ta haɗe da shiga ciki, bakin ta ɗauke da sallama. Cikin girmama ya gaishe ta, don babu wanda bai san babban mace ba ce a asibitin, duba da irin taimako da gudunmawar da take bayarwa a ciki. Tare da nuna mata kujera ta zauna. Bayani ce mishi game da matsayinta ga Asim da ya kawo mara lafiyarsa, tare da tambayarsa me abin da ke damunta. Ba tare da ya ɓoye mata komai ba, ya mata irin bayanin da ya wa Asim tun daga farko har ƙarshe. Hankalin ta ya matuƙar tashi jin halin da Zinat ke ciki. Haka kuma ta sha mamakin cewa ashe allura Zinat ke yi duk tsawon shekarun nan da aka yi ta hana ɗaukar ciki. Idan waɗannan abubuwan guda biyu suka taru suka yi tasirin da ya dusashe albishir ɗin da ta samu na cewa Zinat na ɗauke da ciki. Amma duk da hakan bata ji matsayi ko kimar da Zinat take da shi a cikin zuciyarta ya ragu ba, ko da ƙwayar zarra ne. Damuwarta ɗaya ta samu lafiya, sai ta ji dalili da kuma hujjojin da ya sa ta aikata abin da ta yi. Godiya ta wa likitan, sannan ta fito ba tare da ta kalli inda Asim yake tsaye ba. Ta shige ɗakin da Zinat ke kwance. Idanuwa ta kura mata cike da tausayi tana mai addu'a Allah ya bata lafiya. Bata bar asibitin ba sai da Zinat ta farka lokacin ƙarfe 5:30 na yamma. Tana ganin Hajiyar a kusa da ita ta fashe da kuka haɗe da cewa, "Hajiya, Asim ya cuce ni. Ya zalunci rayuwata, ya ci amana ta." "Ki yi haƙuri Zinat, ko ma me zan tabbatar na sa shi yana damar abin da ya miki. Ki kwantar da hankalinki har ki samu lafiya dota, kin ji ko?" Ta ƙare magana ta da sani ta goge mata hawaye. Daidai lokacin Asim ya shigo haɗe da ƙarasuwa da sauri wajen cike da farin cikin ganin Zinat ɗin ta farfaɗo. Girgiza kai ta shiga yi, hawaye na saukar mata a fuska tare da rintsa idanuwa. "Kada ka ƙara sona Asim, ba na son ganin ka, na tsane ka. Tsana irin wacce baka taɓa tsammani ba, ka fice daga gabana." "Please Zinat, me yake faruwa haka? Ni ne fa Asim ɗinki. Yallaɓai ɗinki, hayatinki, ko kin manta?" Ya ƙare magana cikin muryar kuka, hawaye na sako mashi a fuska. Wannan wace irin bakar rana ce zai gani haka? Wai yau Zinat ɗinsa ce da bakinta take faɗin ba ta son ganin shi, ta tsane shi. "Ka fita na ce," ta faɗa da ƙarfi tana ƙoƙarin bincike ƙarar ruwan da ake yi mata.
Wanda ya sa shi dawowa daga tunanin da ya tafi yana ƙoƙarin kama ta. Baka ji me tace ba? Ka fita ba so kake yi na saba maka ba. Hajiya, ka fita Asim, ko na manta na taɓa haihuwar wani mai kalar sunanka a duniya. Hajiya ta katse shi tare da mata tsawa tana miƙewa daga wajen zamanta. Kada kai gefe Zinat ta yi tana hawa ya gani irin kallon da Asim ke mata, idanuwansa cike tab da ƙwalla. Nan numfashinta ya sake ƙoƙarin birkice sai da aka sake maida mata oxygen ɗin, aka yi mata allurar bacci. A waje Hajiyar ta iske Asim ya dafe kai, idanuwansa sun kada sun yi jajir saboda baƙin ciki da ƙuncin da zuciyarsa ke ciki. Ta ce, ka tashi ka tafi ga al'amuranka, kuma kada ka sake zuwa asibitin nan har a sallame mu. Haka ma gidana kar ka kuskuren ga kafar ka sai na neme ka. Please Hajiya, wai me na yi ne, me na aikata haka? Bata bari ya ƙarasa ba ta bar wajen, zuciyar tana kuna. Babu yanda Asim ya iya banda ya bi umarnin mahaifiyarsa, domin ya san kowa ce ce ita. Kaifi ɗaya take, idan ta ce ito i ɗin ne, idan kuma ta ce a to fa a ɗin ce, ko da duniya za su taru. Tana da tsatsauran ra'ayi sosai, shi yasa ba mata yan uwanta ba ta maza suke shayinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.